Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake wato dakatar da bidiyo ya ringa fara da kanshi a YouTube. So wannan abu ne wanda yake damun mutane da yawa saboda yana ci musu data kuma ba san yadda ake cire shi ba. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani irin waɗannan su wuce ku, sannan kalli bidiyon nan har ƙarshe domin zai amfane ku sosai. To abin da ake yi farko, ka shiga cikin YouTube. Idan kuka duba za ku ga bidiyoyi ga sunan duk suna farawa da kansu. Kun gani ko? Duka bidiyoyin da suke a YouTube ɗina suna farawa da kansu. To wannan abu ne wanda zai ci maka data ƙwarai da gaske. Kuma sannan abu ne wanda ya kamata a ce kai sai ka shiga cikin bidiyo zai fara. Idan kuma kana so ka bar shi a haka, za ka iya barin shi, to amma dai yawancin mutane suna so san yadda ake cire shi. Ya ake cire wannan bidiyo ya fara da kanshi? Shine taɓa can sama alaman account ɗinka hannun dama. Yau ga settings nan daga ƙasa, ka taɓa wajen. Ga wajen general sama, ka taɓa. So idan kuka duba daga tsakiya, ga wani playback in feeds, choose whether videos play as you browse. So wannan wajen za ka taɓa. Za ga abu uku: akwai always on, akwai wifi only, akwai off. So idan yanzu yana always on, yana nufin ko da yaushe bidiyo ya kasance yana farawa da kanshi. Sannan wifi only na nufin bidiyo ya fara kanshi kawai in kana amfani da wifi. Sannan in ka sa shi off kuma, ka kashe sa, bidiyo ba zai taɓa fara da kanshi ba. So anan muke saka shi, sai ka taɓa off ɗin. So yanzu yana off. In ka koma home page ɗinka, za ku ga duk wani bidiyo yanzu ba zai fara da kanshi ba, sai ka shiga zai fara. So wannan yadda muke yi, wato muna wato dakatar da bidiyo ya fara da kanshi kenan. Na san kun ji daɗin wannan bidiyo. Sannan idan baka yi subscribe ba, da Allah ku yi subscribe wannan channel ɗin. In kana da wata tambaya, ku yi je ɓangaren comment ku yi min magana. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Na gode, sai an jima.